Babban abin farin ciki ga 'yan Najeriya, dukkan wani ɗan Najeriya idan ya ji wannan batu dole zai yi farin ciki matuƙa, domin kuwa batu ne wanda zai yi wa dukkan wani talaka daɗi matuƙa da gaske. Kuma wannan ƙoƙarin ba ƙoƙarin kowa ba ne face ƙoƙarin sabon shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Hakan na nuna cewa kamar dai talaka zai samu sauyin rayuwa a wannan gwamnati. Ku dai kawai ku yi ƙoƙari ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin wannan batu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur, wanda hakan ya sake jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Hakan ya ƙara sanya al'umma da yawa sun shiga cikin matsin rayuwa da kuma ƙunci. Duba da yadda farashin mota ya yi tashin goron zabi da dukkan wani abin hawa ma. A bisa wannan dalili ne shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba wa NEC umarnin ta fito da dabarun da gwamnati za ta taimaki talaka. A doka, Kashim Shettima yake jagorantar majalisar a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ƙungiyar NEC a ƙarƙashin jagorancin Kashim Shettima ta fito da yadda za a rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Tashar talabijin ta Channels ta ce mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai jagoranci yadda za a ɓullo da tsarin da za su jiƙa maƙoshin talaka. Gwamnan jihar Ogun, Dapo Abiodun, shi ya shaida hakan a ranar Laraba bayan shugaban ƙasar Najeriya ya zauna da manyan 'yan kasuwar man fetur a Aso Rock. Abiodun, wanda ya taɓa zama shugaban 'yan ƙungiyar na mai, ya ce ƙungiyar ta 'yan kasuwa tana goyon bayan cire tallafin man fetur da Bola Ahmed Tinubu ya yi. Har ila yau, 'yan kasuwar sun yi alƙawarin ba da tallafin motoci masu ɗaukar mutum 50 zuwa 100 domin a taimaki talaka a rage masa raɗaɗin tsadar kuɗin mota. Kowace mota ta kai kusan miliyan 100, saboda haka za a kashe aƙalla kimanin naira biliyan 10 domin sayen motocin masu ɗaukar mutum 50 zuwa 100 a lokaci guda. Da gwamnatin tarayya ta yi zama da TUC, 'yan kasuwar sun miƙa buƙatarsu cewa a ƙara albashi ta yadda babu wanda zai rinƙa ɗaukan ƙasa da 200,000 a kowane wata. Jaridar Punch ta ce dalilin haka ne shugaban ƙasa ya ba wa majalisar NEC umarnin ta kawo dabarun da za a iya fito da su domin rage wa talaka wahalar rayuwa. Baya ga haka, majalisar da ke kula da tattalin arziki zai yi nazari kan ƙarin mafi ƙarancin albashi. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.